A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a yau a wani sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau, insha Allah, zai mana bayani akan halin da kasuwa take ciki a yanzu, wanda kusan za mu iya cewa sati guda da ya wuce ko kwana 10 aka fara shiga wani dip da ba a taɓa ganin irinsa ba. Na sha karɓan message da dama da kuma saƙonni a YouTube ai da kuma WhatsApp da kuma Facebook, wanda jama'a sun mun tambayar me ya kawo kasuwa take karyewa haka. Kuma na san da yawan ku, na tabbatar ban muku respond ba, ban kuma ansa muku ba. Abin da ya sa kuka ban ansa muku ba, so gaskiya yana da kyau duk abin da mutum zai faɗa akan wannan harka ta kasuwan crypto, sanin kanka ne ba ƙasa ɗaya ce take juya crypto ba, ba kuma mutum ɗaya ba ne, ba kuma wani group ba ne ko ƙungiya ba, abu ne na duniya gaba ɗaya. So duk sanda abu ya faru irin wannan, gaskiya mutum ya buɗe baki a take a lokacin da ya faru ka yi bayanin me ya kawo wani abun, gaskiya wani sa'in za ka zama cikin kuskure. So wannan shine dalilin da yasa nakan yi bincike duk wani abu da ya faru akan kasuwan nan, na tabbatar da cewa wannan abun shine ya kawo karyewan kasuwa ko kuma a'a shi ya kawo wani tashin wani coin ko kuma kasuwar gaba ɗaya, kafin na yi bayani a kai. So abin da yasa irin wannan yake da matuƙar muhimmancin gaske, idan aka ce da yau an samu bearish a kasuwa, kawai kana shiga sai ka samu wani dalili guda ɗaya, sai ka fito ka faɗa mutane shi. So ka sani daga baya yana iya yiwuwa ka zo ka samu wani dalilin da ya fi wannan ƙarfi. So wannan shi yasa kuka na ɗan jinkiri ban yi bidiyo akan wannan bearish da muka shiga ba, wanda kuma duk tambayoyin da kuka mun da yawa ba na tabbatar ban amsa muku akan me ya kawo dalilin karyewar kasuwa ba. So insha Allah wannan bidiyon na taho muku da dalilai guda uku masu ƙarfin da a yanzu babu wani dalilin da ya fi su kusan hujja ne a gurina, wanda insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna mana su bayanan nan, kuma zan tabbatar maka da cewa su suka karya kasuwar nan da cryptocurrency. So dan uwa, kafin mu shiga cikin bidiyon nan, idan ne yau ne zuwan ka na farko wannan channel din, ka danna alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗaura sabon bidiyo YouTube. A jama'a, dalili na farko da ya kawo wannan karewar kasuwa, kusan zan iya cewa dalilai guda uku na zayyana zan kawo su, amma kafin mu kawo su za mu ɗan yi bincike akan kasuwan gaba ɗaya, wanda a halin yanzu gani a cikin ɗaya daga cikin manyan application namu na Coin Market Cap. So yana da kyau jama'a, duk sanda mutum yake harkar nan ya dinga duba abin da ake cewa discover na Coin Market Cap. So menene discover nan? Wani zai iya cewa bai san ma me discover ba. So amma discover ba wani abu ne da za mu iya cewa ɓoyayye ba. Kusan za mu iya cewa wannan dai shine discover, ɓangaren discover a Coin Market Cap. So idan kana shigansa za ka dinga samun bayanai a nan gurin kamar da kuke gani, ga su nan. Wayannan duk news ne na cryptocurrency. So wayannan news da kake kallo suna affecting ɗin kasuwa. Idan news ya zo na karya kasuwa, a nan ake saka shi, wanda idan ka kalla za ka san cewa wannan news ɗin idan ya tabbata fa zai iya karya kasuwa. Idan kuma bai ta idan kuma har na biya na bullish ne, zaka iya cewa wannan labarin in ya tabbata, kasuwar crypto a wata kaza za ta iya ɗagawa. Za ka iya ganin cewa a nan gurin za ga an kawo maka labarin cewa kasuwa abunan wata ƙasa ta ce za ta fara karɓan crypto a nan da wata kaza. So za ka samu idan har ya tabbata wannan ƙasa ta fara karɓan wannan crypto ɗin a wannan watan da ta sa, za ga kasuwa ta ɗaga. Sannan idan ƙasa ta yi banning ɗin crypto, kamar yadda muka gani a wani bearish da muka gani a shekara da ya wuce, wanda a nan gurin muka ga bayanin cewa China sun yi banning ɗin cryptocurrency gaba ɗaya, wanda kafin ka ce daga saka bayanin nan a gurin nan, kasuwa ta yi wani mugun dip da a lokacin gaskiya an sha wahala sosai kafin aka fitar daga wannan dip ɗin. So wannan discover da kuke kallo yana da matuƙar amfani domin ana samun labarai da yake karya kasuwa a wannan guri. Sannan kuma akwai abin da ake cewa Bitcoin dominance, wanda wannan guri shi kuma amfaninsa kusan za mu iya cewa kawai za ka zo ne ka kalli kasuwa, global kasuwa, abinda kuɗin da kasuwa take ɗauke da shi a yanzu, wato total global cryptocurrency, wato dukkan kuɗin da kasuwa take ɗauke da shi na kasuwan crypto a yanzu. Idan ka zo nan gurin za ka kalla. So wannan shine total abin da kasuwa take riƙe da shi a yanzu. Za ku ga muna ɗauke da kimanin dala tiriliyan 1 da biliyan 284. So idan kuka duba a sati 2 da wuce, abin da market cap yake nuna na global gaba ɗaya ya kai dala biliyan tiriliyan 2 da tiriliyan 600 da wani abu. So amma ku duba a yanzu Tiriliyan 1 da wani kusan za mu iya cewa ta yi divide by 2. So wannan kuma ko da cikin CoinGecko muka je, insha Allah za mu samu wannan bayanan, shi ma yana na a ciki. So wannan abu ta inda ake gane cewa kasuwa ta yi bullish din da ya kai bullish din da za a iya cewa ba a taɓa samun irin shi ba, shine a ga kasuwa ta zabge kuɗin da ya kai taraba biyu ko kuma taraba biyu da ɗoriya ma. So wannan shi ake gane cewa za a iya gane ta wannan ake gane cewa kasuwa ta yi faɗuwan da bata taɓa yin irinsa ba. Wasu kuma za su iya gane kasuwa ta yi faɗuwan da bata taɓa yin irinsa ba ne a cikin coins ɗin da suke rike da shi. Misali, kana rike da Bitcoin, Ethereum ko wani Litecoin ko irin su Cardano, manyan coin da idan kaga sun yi faɗuwan da ba su taɓa irin shi ba, za ka iya cewa kasuwa ta yi faɗuwan da ba taɓa yin irinsa ba. So amma kuma abun mamaki ne, za ka iya zuwa ka gani wa'annan coin sun yi faɗuwar, kuma ka zo ka kalli market cap na kasuwa bai yi wannan faɗuwar ba. So idan ka zo ga market cap na kasuwa ya yi wani mugun faɗuwa, ana ake gane dip, babban dip ko kuma ƙaramin dip da aka shiga. So wannan shine Bitcoin dominance, ko kuma in ce market dominance gaba ɗaya. So wannan idan muka shigo a nan kuma, za ku kalli cewa ga dai nan market cap din gaba ɗaya, ga trading volume nata. Idan muka shigo nan kuma, za ku kalli cewa wannan shine abin da ake cewa market dominance. Za ku kalli cewa a yanzu an fi siyan BTC sama da kowane coin. So wannan shine abin market dominance na BTC. Sannan sauran coins kuma ga shi nan nasu, sannan ga USDT, ga kuma Ethereum dominance. So idan kuka duba kashi 100 cikin abubuwan da ake hada-hada yanzu a kai, kashi 42 an fi hada-hada akan BTC. Za ku ga cewa kashi 42 Bitcoin ake siya a yanzu. So kashi 33 ne ake siyan sauran coins. So kuma kashi 5.5 shine wanda kuɗin da yake kan USDT, wato dala. Sannan kashi 18.3 kuma shine abin da yake kan Ethereum. So abin da yasa nake so a fahimci gurin nan shine a yanzu ku gane cewa Bitcoin aka fi saya a wannan kasuwar, sannan sauran coin ana siyan su kashi 33. So abin da yasa wayannan kusan za mu iya cewa manyan investor na duniya yanzu sun fi yin trading da BTC. Kusan za mu iya cewa da BTC shine abin da suke siya su trading da shi. So abin da yasa kuma kuka ga BTC ya kwashi kusan kashi kusan rabi na abin da ake cewa abin dominance, so kusan shi yanzu sukan yi trading da shi ne, wasu kuma sukan yi holding da shi. So wannan shi yasa kasuwan da ta karye, za ku ga cewa sauran coin sun fi kowanne abu nan, sun fi kowane coin karyewa. Duk da cewa Bitcoin ya karye ba ƙaramin karyewa ba, so amma kuma za ku ga sauran coin sun fi karyewa, domin za ga wani coin ɗin ya raba kusan kuɗinsa gida uku. Wani coin za ga yana dala 10 ya dawo dala 2 ko dala 3. So wannan yana ɗaya daga cikin, idan kuka duba za ku ga a yanzu haka duk da bearish ɗin da ake ciki, mutane sun fi siyan BTC akan sauran coin. So shi yasa za ku ga BTC yana ɗan haurawa, ya ɗaga sosai yanzu, sai ku ga kuma ya dawo. So manyan cikin wallet ɗin su sai sun ga yanayin yanda pattern ɗin nan zai bayar. So wannan kuma dama kusan duk wani masu harkar cryptocurrency a yanzu sun san wannan. So dan uwa, insha Allah manyan dalilan da za mu baku a wannan bidiyon wanda suka kawo karyewar kasuwa su ne guda uku. So a cikin wannan dalilan insha Allah da za mu baku, insha Allah ku tabbatar da cewa dukkan wannan dalilan da na baku su a ciki babu guda ɗaya da ba zai iya kare kasuwa ba. So idan muka duba yanzu, akwai dalilin da ake gani na farko, za mu iya cewa wannan shine dalilin da ya kawo karyewar kasuwa, kuma tun da ya fara kawo karyewar ta har zuwa yau, an tabbatar da cewa kasuwa za ta iya ci gaba da yin abu na bearish. So wannan shine dalilin na farko, shine ana tsakanin a yanzu haka kowa ya san tun daga kusan farkon shekarar nan aka fara yaƙi tsakanin ƙasar Rasha da kuma Ukraine. So wasu suna ganin cewa wannan yaƙin kaɗai ya kai ya girgiza kasuwan cryptocurrency, domin duk wani wanda yake cikin wayannan ƙasashe aka fara wannan yaƙin ba zai bar kuɗinsa a harkar crypto ba, a cikin kasuwan crypto ba. Wasu kuma suna ganin cewa a duk wata exchanger da ake ciki, a duk wata exchanger da ake amfani da su, wato centralized exchange, wato irin su Binance, KuCoin, Hotbit, OKX da sauransu. Su kasan wayannan exchangeojin, sanin kanku ne, dukkan wani users nasu sun san shi, sun san kuma daga inda yake. Yanzu misali a ce yau Binance a mata umarni cewa an sa wa Najeriya takunkumi a bangaren financial, wato bangaren tattalin arziki, an sa mata takunkumi, a ce duk wani transaction na ɗan Najeriya ana wa duk wata exchange ta cryptocurrency su dakatar. Wato misali kamar yanzu abinan United States ce sun sa wa Najeriya takunkumin duk wani hada-hada na kuɗi Nata na duniya, duk wata ƙasa ta dakatar da hada-hada da nata. Sannan kuma abinan United States za su iya sa wa Najeriya takunkumin cewa duk wani account namu na harkar cryptocurrency da duk wani account na kuɗin Najeriya da yake a waje, wato United States suna cewa United States ce sun yi umarni a dakatar da shi, kada a bamu dama mu cire wannan kuɗin. So ku sani cewa duk wata exchange ta crypto za ta iya dakatar da duk wani account na ɗan Najeriya a yau ɗin nan, ta dakatar da kai, hana ka siyan coins ko siyarwa. So wannan kuma tabbas yana faruwa. So abin da ake tunanin bayanin nan ya fito cewa za a iya dakatar da duk wani account na mutanen Rasha, wato yana ɗaya daga cikin takunkumin da aka sa musu. Ana tunanin kusan za mu iya cewa duk wani hada-hada na kasuwar da Rasha take yi da sauran ƙasashen duniya an dakatar da shi a yanzu, kama daga ɓangaren mai, ɓangaren kayan noma, ɓangaren kayan ƙere-ƙere, duk wani abu dai da Rasha take yi ta siyarwa ƙasashen duniya. Kusan za mu iya cewa yanzu Amerika ta sa musu takunkumi saboda yaƙin da take yi da Ukraine ɗin, ta sa musu takunkumi, an hana siya da siyarwa a gurinsu. So wasu suna ganin cewa wannan takunkumin ne ya shafi ɓangaren crypto sun ɗinsu ma, da nan duk wani banki nasu na waje Amerika ta dakatar, ta hana a ba su dama su cire kuɗi a ƙasa. So wani suna tunanin a ɓangaren crypto ma wannan takunkumin ya zo, wanda an sanarwa duk wasu masu exchanger su dakatar da duk wani abin da ya shafi account na mutanen Rasha. Sanin kanku ne, centralized exchange sukan iya dakatar da kasuwan duk wani ƙasa da suke so. Domin menene? Duk wani users da zai buɗe kasuwa sai ya gaya musu cewa a ƙasa kaza yake, sannan document na ƙasa kaza yake amfani da shi. So wasu suna ganin wannan bayanin shi ya kawo mutanen Rasha suka ankare da cewa za a iya musu wannan abun, suka fitar da kuɗaɗen su da yake kan kasuwar ta cryptocurrency, wanda fitar da kuɗaɗen su kuma zai iya kawo kasuwa ta karye, a samu dip mai matuƙar girma. So wasu suna ganin abin da yasa kuma za a iya, wani zai iya cewa me yasa ƙasa guda ɗaya in ta fitar da kuɗin da ake samun dip kasuwa? So ka sani, manyan investors sukan fahimci cewa idan ƙasa kaza ta fitar da kuɗinta, wani adadi na kuɗin su zai zabge. So sukan yi withdrawing tun kafin wannan ƙasar ta yi withdrawing, sukan yi withdrawing su fitar da kuɗaɗen su. So wannan dalili ne mai ƙarfin gaske za mu iya cewa zai iya kawo wa kasuwa ta wannan karyewa. So amma wannan dalilin ba wai ya fito kai tsaye ne wanda kowa ya tabbatar da shi ya karya kasuwa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da zai iya karya kasuwa. So idan muka duba dalili na biyu kuma, yan uwa, akwai wani coins da ake cewa Luna a yanzu, wanda za mu iya cewa idan ka zo Binance, kusan za mu iya cewa babu wasu coin da ake ganin 'yan gaban goshinta. Kusan za mu iya cewa su suke da ɗauke da kaso mai tsoka cikin market cap na cryptocurrency gaba ɗaya. Wannan kasuwa ta cryptocurrency, za mu iya cewa market cap ɗinta kusan ya danganta ne ga manyan coins da suke ɗauke da biliyoyin dala a cikinta. Idan muka duba a cikin yanzu kasuwa a yanzu, mu ɗau misali kawai da coins guda ɗaya. Misali yanzu mu zo mu ce Solana. Yanzu kun san dai Solana babban coin ne da ake ji da shi a wannan kasuwar ta cryptocurrency. So ire-iren su Solana, ire-iren su Cardano, ire-iren su Matic, ire-iren su Luna, irin su BNB. Idan kuka duba Solana shi kaɗai yana ɗauke da dala biliyan 18 liquidity sa. So wannan shine liquidity sa. So dala biliyan 18, kun san ba ƙaramin kuɗi ne ba a wannan kasuwar ta crypto. Idan za mu zo mu nemi misali yanzu, mu zo mu nemi BNB kaɗai mu duba. Mu zo mu nemi BNB kaɗai mu duba market cap ɗin da yake ɗauke da shi shi kaɗai. Ku duba, za ku kalli yana ɗauke da biliyan 48, wanda BNB kaɗai sai da ya kai biliyan 300 da wani abu market cap ɗinsa. Market cap ɗinsa shi kaɗai sai da ya kai biliyan 300 da wani abu a kwanan baya. So amma yanzu ku duba, ya dawo dala biliyan 49. So wannan dala biliyan 49, kai ka san ba ƙaramin kuɗi ba ne a wannan kasuwar ta crypto. So yanzu misali wannan coins na BNB sai ya karye abin adadin wannan kuɗin, sai ya dawo dala biliyan 10 ko dala biliyan 8 ko 6. So idan kana riƙe da BNB, ka zo ka samu BNB ya yi wannan karyewan, ɗan uwa, me kake expecting ɗin kasuwar gaba ɗayanta? Coin, legit coin, wato asalin coin ingantacce kamar wannan, ka zo ka samu market cap ɗin shi ya wani tsinkewa ya dawo dala biliyan 10 ko 8.
So ina ganin idan ka fito kasuwa haka, ka zo ka duba sauran coin, kaga su ba su yi wannan karyewan ba. So in dai kana da dogon tunani, za ka cire kuɗinka akan duk sauran coins da yake kasuwar cryptocurrency. So wannan dalilin yasa ake ganin cewa Luna yana ɗauke da dala biliyan 16 a cikin market cap nasa kafin ya karye. So wannan ya sa mutane suke ganin cewa tun da yana ɗauke da market cap ɗin da yake yanzu kun ga Cardano ya karye ne ma, amma ku duba bil abin dalolin da yake kansa, wato liquidity sa yana ɗauke da dala biliyan 18, wanda a baya ya kai dala biliyan 50 da wani abu shi ma. So amma ku duba yadda ya dawo. So irin waɗannan coin masu ɗauke da market cap da yawa, idan suka tsinke, guda ɗaya idan ya tsinke, yana iya kawo kasuwa ta karye sosai. Wannan dalilin yasa mutane yanzu, ko kai ne kake riƙe da coins wanda kamar irin wayannan coin da na lissafa maka masu ɗauke da liquidity mafi yawa, kaso mafi tsoka a kasuwan crypto, idan ka zo ka kalli ya karye kamar haka. Yanzu ka duba Axie Infinity, ka duba abin da ya koma dala biliyan 1, sai da ya je dala biliyan 18 shi ma. So irin wayannan coin sai ka zo ka samu sun yi irin wayannan karyewan, sun tsinko sun faɗo. So ka san bayan da za a yi ka tsaya ka ci gaba da sa ido kuma kana kallon sauran coin ba su karye ba. So duk wanda ya zo ya kalli kasuwa ta yi irin wannan karyewan, mafiya yawa akan zuwa ne a siyar da sauran coins da suke hannu. So wannan shine coins na Luna. Ku duba tsinke wanda ya yi daga dala 119, coins ya dawo ƙasa da dala 1. Ku duba abin da yake rating. So duk wanda ya zo ya ga kasuwan wannan coin na Luna, a girman coin ɗin nan da kuma liquidity, tarin liquidity da yake da shi, babu wanda zai zo ya ga kasuwan shi ta yi wannan tsinkewan sannan ka koma ka samu sauran coin ba su yi wannan faduwan ba, ka jira su kana kallon su. Idan har ka san menene kasuwan crypto, dole ne zaka je ka samu manyan coins ɗinka da ka samu su kuɗi masu yawa, duk ka siyar da su, ka mayar da su USDT, ka ajiye coins ɗinka, ka ga abin da kasuwa take ci. So wannan kaɗai ya kawo wannan kaɗai, wasu mutane suna ganin dalilin da ya sa kasuwan crypto ta karye haka sosai da sosai kenan. Wanda idan muka duba uwa uba kansa BTC, idan muka duba liquidity BTC, za ku ga dala biliyan 568 ne, wanda a baya BTC sai da yake dala biliyan 800 da wani abu, kusan tiriliyan 1 na dala. So amma yanzu ku duba, ya dawo dala 500 da wani abu. So wannan kun ga ba ƙaramin karyewa ya ba, daga dala 69,000 a all time high na Bitcoin ya dawo dala 29,000. Ko kun san cewa ba ƙaramin dip aka shiga ba? Kusan za mu iya cewa ya fi rabi abin da ya zabge. Dala 69,000 ta dawo dala 29,000. Kun ga ko dala 30,000 bai kai ba. Kun ga abin da ya zabge ya fi rabi. So wannan shine abin da ake hasashen cewa karyewar Lunan nan kaɗai zai iya kawo kasuwa ta karye. Wannan dalili ne mai ƙarfi. Abin da ya sa kuka na sa wannan dalilin a ciki, Luna yana ɗaya daga cikin manyan coins da suke ɗauke da kaso mafi tsoka na market cap na cryptocurrency gaba ɗaya. So wannan shi yasa kuka na saka muku Luna a cikin wannan dalilan da suka kawo kasuwa karyewar kasuwa a yanzu. So dalili na uku, insha Allah zan muku bayanin dalili na uku. So dai sai dai za ku ga bayani yana da tsawo, amma kuma na tabbatar shi ma yana da ƙarfin gaske, wanda insha Allah za ku ga bayanin kamar yadda kuke gani kamar haka.
Elon Musk na uku. Elon Musk, wannan mutumi da kuke kallo, shahararren attajiri ne a duniya. Kusan za mu iya cewa a yanzu duk wanda yake bibiyar irin bincike da ake na masu kuɗi na duniya da duk shekara, kusan shekara hudun nan, ya san Elon Musk a wani matsayi yake zuwa. Ya sha zuwa na biyu, ya sha zuwa na uku, ya sha zuwa na huɗu. Amma shekaran da ta gabata ta 2021, wannan mutumin da kuke kallo, Elon Musk, shine ya zama na ɗaya a masu kuɗin duniya. Kuma har kawo yanzu babu wani mai kuɗi da ya bige Elon Musk akan wannan record ɗin har zuwa yanzu. Wannan mutumin da kuke kallo iya da harkokin yi daban-daban a ɓangare da dama a duniya. Babban abin da aka san shi da shi shine mamallakin wannan kamfani da kuke gani na Tesla, Tesla Motors. Tesla Motors wani kamfani ne, shahararren kamfani a duniya, wanda yanzu kusan babu wanda ya kai su kera motocin alfarma. Kusan zan iya cewa har yanzu a masu kuɗinmu na Najeriya ba su fara siyowa motocin Tesla ba, domin motocinsa ba wai yawa ne da su ba, ba kuma tsadar su ne ta sa abu nan ba. Yakan kera motoci masu muhimmancin gaske. Wasu motoci yakan kera su masu ɗau shekaru bai siyar da su ba, saboda inganta su da kuma kwalitin su. Sannan mutumin nan da kuke kallon sa yana harka a ɓangaren irin nukiliya da ka sani, irin abinan jirgin da ake zuwa sararin samaniya da shi, wanda ake.
Ake zuwa ɗaura network da shi ko wani set line da waye-waye. Yakan harka a irin wannan ɓangaren, sannan yakan yi harka a ɓangaren cryptocurrency. Sannan ɓangaren cryptocurrency yana da investing a ciki tun shekaru masu yawa da suka wuce ya yi investing a cikin wannan harka. So idan ba ku manta ba, bara Elon Musk shine mutumin da ya ɗaga Dogecoin, ya yi investing ɗin kuɗinsa a Dogecoin, wanda Dogecoin sai da ya zo ya azurta mutane da dama a cikin ƙasar mu Najeriya ma, ba ma wani wuri mai nisa ba. So wannan mutumin da kuke kallo shahararren mai kuɗi ne, kuma asalin wannan mutumin yanzu yana zaune ne a ƙasar Amerika. Kusan duk kasuwancinsa a ƙasar Amerika yake. Sannan kuma asalinsa, asalin inda aka haife shi da iyayensa gaba ɗaya, mutumin South Africa ne. Na san wasu sun san wannan record nashi. Asalinsa mutumin Afirka ne, amma yanzu gaba ɗaya yana zaune a cikin abunan ƙasar Amerika. So wannan mutumin da kuke gani, Elon Musk, yana da matuƙar haba-haba da mutane. Idan kuka kula, wannan kamfanin sa ne na mota, kuma ga baƙaƙen fata ya ɗauka suna aiki a ciki. Mutum ne mai kishin yankinsa, mai kishin ƙasarsa. Kuma duk inda mutumin nan yake da ka sani, yana haba-haba da mutane, domin mutum ne na mutane. Shi yasa wannan da kake kallo a ɓangaren crypto ma yana da investing a coins daban-daban a cikin wannan harka ta cryptocurrency, wanda a wannan shekaran da muke ciki ta 2022 ne ya yi maganan zai sayi Twitter gaba ɗaya, zai yi investing ɗin wani kuɗi a Twitter, wanda wannan kuɗin da aka kiyasta kusan kamfanin Twitter gaba ɗaya ba su da wannan kuɗin. Wannan ta sa kamfanin Twitter suka zauna suka tattauna a junansu cewa za su karɓi wannan kuɗin da Elon Musk zai investing a Twitter ko ba za su karɓa. Sun cimma matsaya cewa dole ne kamfaninsu su ba wa duk wani investor percent a ciki, wato ma'ana duk wani wanda zai saka kuɗi a cikin wannan kamfanin nasu, to ba zai haura 40% ba, wanda 40% kuwa ya yi daidai da a ce kashi 40 cikin 100 na kuɗin kamfanin, wanda duk wani wanda zai investing kuɗinsa ba zai haura haka ba. Su suka ba da wannan ka'idan da suka zama suka tattauna. So Elon Musk ya so ya yi investing ɗin kuɗin da ya fi na Twitter gaba ɗaya. Wannan kuma dabara ne da suka yi, suka dakatar da shi, suka ba shi limit ɗin abin da zai investing. Wannan kuma ko kai ne kake business naka a wani kamfani ko wani abu na, matuƙar ka ce ka ba wa kowa dama ya saka kuɗin da yake so a ciki, wani zai iya biyowa ya saka kuɗi wanda ya fi na kamfanin, sai ka bunƙasa kamfanin da kuɗinsa, daga baya ya zo ya karya kai ta hanyar cire wannan kuɗin da ya maka investing. So wannan Twitter suka tattauna, suka gano cewa wanda su ba da limit ɗin duk wanda zai sa kada ya sa abin da ya fi nasu a kamfanin, domin saka abin da ya fi nasu a kamfanin yana da haɗarin gaske. Lokacin da ya ce zai janye hannunsa a ciki, kamfanin su zai iya durƙushewa. So sun ba shi dama ya saka 40% a cikin Twitter. 40% ɗin kuma ya yi magana zai saka dala biliyan 44 a cikin Twitter. Na san idan kana bibiyar Elon Musk a Twitter sa, kusan sati 3 da ya wuce ko 4 ya yi wannan magana, ya yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, har ya ba Twitter dama su tattauna akan wannan magana kuɗin da zai saka, wanda daga baya suka fitar da sanarwar cewa ga percentage ɗin da duk wanda zai invest ɗin a cikin kamfanin su zai saka. So idan mutum yana bibiyar Elon Musk, duk wannan bayanin nasa ka sani. So Elon Musk ya yi magana zai investing ɗin wannan kuɗi a Twitter. Sannan kuma ka san wane ne Elon Musk a ɓangaren kasuwar cryptocurrency. So Elon Musk yana da mahaukacin kuɗi akan Bitcoin, sannan da sauran altcoin da muke da su. So ina a tunanin da nake a yanzu, Elon Musk ya yi investing already, domin ya bayyana haka a cikin Twitter sa. Ko yanzu ka je Twitter sa, gashi nan za ka gani, ya riga ya ce ya yi investing akan Twitter, sannan kuma yana harin zai abin akan Facebook da kuma sauran abin. Duk da dai wannan dai duka bayanin, in ka je Twitter sa za ka gani. So ya ce ya yi investing akan Twitter. Me kuke tunani Elon Musk wannan kuɗin da ya zare ya invest akan Twitter, dala biliyan 44? Sanin kanku ne ita kasuwan crypto, wannan kuɗi na Elon Musk da na ce muku ya investing, dala biliyan 44, ba komai bane a harkar crypto. So amma al'ada ne na crypto cewa duk sanda wani kuɗi mai nauyi ya fita a kanta, sai ta yi dip. Sannan ko da dip ɗin bai da yawa, manyan investors, traders na duniya sukan cire kuɗinsu kafin dip ɗin ya ƙara yin ƙasa. Wannan shine alamun sana'an shi na ɓangaren abin da yake harba irin sararin samaniya da waye-waye ɗin. So idan kuɗi mai nauyi ya fita harkar crypto, ana samun dogon candlestick guda ɗaya. Idan ya bayyana, manyan investors masu ƙarfi sukan cire kuɗinsu a wannan lokacin kafin kasuwa ta ƙara yin dip. So wannan cire kuɗin nasu ta iya yiwuwa abin da za su cire ya ninka na abin da wannan mai kuɗin ya cire.
So kaga investors ba ɗaya ba biyu ba, a ɓangare daban-daban na duniya, baka san nawa za su cire ba. So wannan yana kawowa karyewar kasuwa da ya ƙasa sosai. Da haka kuɗin da Elon Musk ya cire ya sayi Twitter nan, na fi kyautata zaton cewa yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mana dip a wannan sati biyun da ya wuce. Wannan kuma hasashe na ne na iya bincike na, kowa ya je ya nasa kai. Ban ce sai lallai mutum ya yarda ba. So amma ku sani cewa dala biliyan 10 ma tana iya kawowa dip, balle dala biliyan 44. So wannan mai tunani ya je ya bincike akan wannan. So Elon Musk ya tabbatar da cewa ya yi investing ɗin wannan kuɗin akan Twitter, domin mun kalla a cikin akan Twitter account ɗinsa. So sannan menene mutum yake tunani yanzu akan kasuwar nan? Elon Musk ya yi wannan investing ɗin, sannan kuma kar ka manta akwai investor da suka yi magana za su saka kuɗi akan crypto. Akwai wani mai kuɗin duniya wanda ake, menene sunan shi, na manta sunan mutumin, ya sha zuwa na ɗaya a masu kuɗin duniya, wanda kwanaki wata ɗaya da ya wuce baya ya yi magana zai investing ɗin kuɗinsa shi ma akan crypto, har ma wasu mutane manya-manya a harkar crypto suke mishi dariyan cewa ya yi latti, waye waye. Lokacin kwanaki shekarun baya shi yake shine yana ɗaya daga cikin masu kuɗin da suke kushe harkar crypto. So amma ga shi yanzu bana ya ce zai invest a ciki. So me kuke tunani a wannan dip ɗin? Idan mutumin nan ya zo yi amfani da mashi ya ɗebi Bitcoin a wannan dip ɗin, ina kuke tunanin kasuwar za ta koma? So da haka wannan cire kuɗi na Elon Musk ba shi yake nuna cewa dip ɗin da aka shiga ba za a fito. Ku sani tun bayan cire kuɗin Elon Musk akwai investor da suka cire nasu, ba sa yadda dip ɗin ne ya tafi da su. So idan suka mayar da nasu, sannan waɗanda suke ganin Bitcoin ya musu tsada a watannin baya, a yanzu idan suka ɗiba, mai kuke tunani? So da haka duk wanda yake da crypto sa yanzu, ba ma ba shi shawaran ya ɗaga ya siyar. Idan ka ga ba za ka iya ƙara sa kuɗi ka sai coins a wannan dip ɗin ba, to kada ka ɗaga naka da kake da shi ka sayar da shi, domin asara za ka yi. Wannan shine yar takaitacciyar shawarar da za mu yi mutane a wannan bidiyon. So dan uwa, wannan shine reason na uku da nake ganin ya karya wannan kasuwa a yanzu. So dan uwa, ka manta idan har